Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu a wannan shiri na Ba Maraya Sai Rago. Kamar yadda muka alkawarta muku cewar za mu ƙara lalubawa a cikin wannan harka ta jari bola, mu ƙara kawo muku wani rukuni, to insha Allahu yau za mu biya bashi. A cikin waɗannan rukunai, kamar yadda muka ce muku, a bola ana kai mata abubuwa iri-iri iri-iri. Akwai wani rukunin wanda su tsofaffin takalma suke tara, akwai wani rukunin kuma wanda su leda irin wannan tafiya wuta dai wadda in an sha an jefar, su kuma suke tarawa. To in ba ku san abubuwa wanda suke na zamani ba, wanda aka kawo su kuma suka zama wasu abubuwa da za a daki ƙirji a alfahari da su. Ita wannan leda ta fiye wuta, za ku yi mamaki matuƙa ku ga yadda ake sarrafa ta fannoni da dama. Akwai wani fannin ma wanda kawai dafa ta suke a tara ta, in aka tara ta suna daddatsa ta haka, in ta dunkule ana sai ta. Ban ma taɓa sani ba wai cewar idan za ka yi girki, idan za ka kashe itacen ₦100, idan ka ɓanta ruwan nan ka saka a girkinka, to bai fi itacen ₦30 za ka abin nan ba, saboda daɗewa da za ka yi kana a wutar tana ci. Sannan kuma da sauran kamfanoni da ake tara musu suke yin wasu rububi wanda ba sa fashewa cikin sauƙi. Ga abubuwa nan dai da yawa. Abin da ya sa muka makale muku a cikin wannan harka jari bola, muna so mutane su zabara, su faɗaka. Muna so dai mu zabarar da al'umma cewa da akwai sana'o'in da ba sai ka ce a nema ma jari ba. Ita wannan sana'a ta jari bola ba ka buƙatar komai, sa kirakin ka ka shigo ta. Kuma in Allah yarda, in dai ka ɗauki sana'ar sana'a, in Allah da za ta rufa maka tara, kuma za ka samu duk abin da ɗan adam yake samu a cikin sana'a. To kun ga ita muhimmancin wannan sana'a kenan. Na farko, kamar yadda na faɗa, ba a cin haram a cikinta. Na biyu kuma ba ta buƙatar jari. In dai ka yi wa kanka faɗa, ka ja kunna kanka, ka gargaɗi kanka cewar kana so ka miƙe ka tsaya da kafarka, to insha Allahu daga kai sai abin da yake jikinka zaka tafi ka shiga harkar jari bola. In Allah da kuma a cikinta zaka samu duk abin da ɗan adam yake samu a cikin sana'a. Wannan dalili ne yasa muka makalewa harkar nan, dan mu koyaushe manufar shirinmu mu zaburar da al'umma su nemi na kansu, su tsaya da kafafuwansu, su daina shiga harkar roƙe-roƙe ko sace-sace ko bambaɗanci ko jagaliya, lalle wani ya samu ya basu. A'a, kowa ya dage nemi na kansa. Dalilin kenan da kuma manufar wannan shiri namu. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga wannan rukunai su ma mu tattauna da su don ganin da ji kuma yadda waɗannan al'amura nasu suke gudana. Sai ku ci gaba da
Salamu alaikum masu kallo na da abokan arziki da abokanan kasuwancinmu. Ni ne dai wanda aka sani da Nura Ibrahim Ɗanbatta, Nura Kifil.
Ni dai ina yin wannan sana'a ta ne ta ayafa. Ina zuwa daga unguwar Brigade. A nan Kwakwaci nake wannan sana'a tawa. A Kwakwaci Dumping Site, wanda aka fi sani da Kwakwaci makaranta. Wannan laida ina sarrafa ta ne, idan na yi ta za a ganta ta fita kamar ta kamfani. Kai, ɗauko min samfur ɗaya in nuna jama'a. Wannan shine samfur ɗin yanda nake narkatawa ledar. Za ka ganta idan na narkata ina mai da ita ayafa. Wannan sana'a akwai wani Malam Abubakar a Dakata, shi ya fara yin wannan sana'a a jihar Kano. Shi ne ya koya wa mutane yadda ake sarrafa laida ta je kamfani, yadda ake sarrafa ta a siyarwa da masu ƙosai, masu awara, masu koko su sa a murhu don wuta ta kama ta ta ci. Lokacin damuna muka fi yin wannan sana'ar, amma ba mu fiye yin ta da rani ba. Sakamakon da damuna duk icen da ya jiƙe, idan ka jona mai mulmulan wannan abun ɗaya har ka gama toye-toyenka na abun da ka ɗora, za ka yi ka gama ba tare da ka kashe wuta ba ko ka iza, wuta za ta kama sosai ta ci. To haka muke sarrafa wannan abun. Yanzu wannan mulmule da na riƙe, idan an gutsutsura zai ba da kamar ₦100 wannan mulmule. To idan ka sai na 10, ka nemi icen 20 ka haɗa, to insha Allahu in dai tuwo ka ɗaura har ka gama lafiya ƙalau, ba tare da hayaƙi ya dame ka ba ko wani abu. Kuma sannan akwai yadda muke wa da fiya wata, ita zalla muke dafawa, sai mu sarrafa ta ta ba da kala, sai mu mai da ita kamfanin roba, sai su haɗa ta da chemical, sai ta ba da roban nan baƙa da za a gani yara suna yawo da ita a gari mai ƙwari. To da laida fiya wata ne muke samu in muka sarrafa mu kai ta kamfani su siya su ba mu kuɗin.
Ita ma leda fiye wuta ɗin dafa tan ake yi ko kuma a haka ake kawo kamfani?
Eh, ita leda fiya wata ana dafa ta in ta bushe. In kuma bata bushe ba sai dai mu kai musu kamfani ita a haka. Amma sakamakon in ta bushe mu ma a nan mukan iya ɗan sarrafa ta, za mu ta zuba ta a wuta tana haɗa jikinta, tana haɗa jikinta. Za a ga ta ba da kamar dai a yafar da na nuna ma, amma ita za a ga haske take, har ƙyalli take. To sai mu kai ta kamfani su haɗa ta da material, su niƙa ta, su niƙa ta, sai ta ba da roba ko baho ko wani haka. Amma sun fi yin tanki na sama da ita, baƙin tanki da kake gani duk da laida fiya wata ake yin shi.
Ita ce roba da aka ga ana ta buga ta da ƙasa.
Yauwa, ita ce wannan roba da za a ga ana ta yawo da ita a gari, ana ta buga ta ta ƙi ta fashe. To dan da laida ake yin ta, da a ce da roba ake yin ta, kana doka ta za ta fashe. Amma saboda laidar tana da laushi, shi yasa za ga ana taimata wannan abu ba abin da za ta.
Game da wannan sana'a, gaskiya mu sai dai mu ce alhamdulillah, saboda komai da komai mu dai a ɓangaren dai roba ne ko ƙarfe ne, Ko kuma aluminium, duk dai irin harkokin da muke yi kenan. Mutanen mu za su tsitsinto su kawo mu siya, wasu kuma da kanmu ma za mu iya tsitsinta. Wannan sana'a gaskiya rufin asiri iri-iri gashi nan Allah ya bamu da ke cikinta, ko ba haka ba ne? Sai dai mu ƙara wa Allah godiya. Akwai 'yan uwanmu ma wasu wanda kamar suke son harkar, amma abin su sun zo sun ga ina ba su iya ba, amma mu wasu abubuwan wahala daɗi ta sa dai ga mu nan dai mun jure, sai dai godiyar Allah, ko ba haka ba ne? Game da wannan sana'a gaskiya alhamdulillah, ko ba haka ba ne? Dan akwai waɗanda dama za su dinga kallon, suna mana kallon ɓarayi, wasu ma suna mana kallon dai rahin son zaman banza ne ya sa ma muke yin sana'ar. Amma mu gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya, ko ba haka ba ne, game da wannan sana'a.
To masu kallon mu, ba don mun gaji ba, ba don muna so ba, dole dole ta sa mu gintse wannan shiri namu, sai kuma wani makon in Allah yarda za mu kawo muku wani salo na sana'ar, wata sabuwar sana'ar in Allah yarda. Amma wannan harka ta jari bola muna fata ta ilmantar da mu kuma za ta zaburar da mu wurin yi wa kanmu faɗa don mu tsaya akan kafafunmu, don mu nemi sana'a wacce za mu iya tsayawa a kanta, wadda za mu rufa wa kanmu asiri. Saboda haka sai wani sati in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ƙara kawo muku wata sabuwar sana'ar tare da ni Mahmud Muktar da Neji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ci gaba da kallo.